Ƙasashen duniya sun yi na'am da matakin Amurka na dakatar da buɗe wuta a yankin zirin Gaza. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, Shugaba Donald Trump na Amurka ya gana da Firaministan Isra'ila, inda ya miƙa daftarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta, wadda aka tattauna a Qatar. A ranar 7 ga watan Oktoban 2023, ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a cikin Isra'ila. A wancan lokaci, haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta shelanta yaƙi a kan ƙungiyar, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ba za su daina yaƙar 'yan Hamas ba har sai sun kawo ƙarshensu. Tuni dai ƙasashen Birtaniya da Faransa da Poland suka amince da kafa ƙasar Falasɗinu, sai dai kuma gwamnatin Amurka ta bayyana cewa matakin da ƙasashen suka ɗauka wani sakayya ne ga hare-haren da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba, inda Firaministan Isra'ila ya yi watsi da matakin, ya bayyana cewa matakin da ƙasashen ke ƙoƙarin ɗauka na kafa ƙasar Falasɗinu wani babban ginshiƙi ne na samar da ta'addanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni dai ƙasashen Larabawa suka yi na'am da matakin, inda ƙungiyar ƙasashen Musulmi ta OIC ta ce matakin da Amurka da wasu ƙasashe suka ɗauka na ƙin amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu wani babban alami ne da ke nuna Amurka da ƙawayenta ba sa son zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni dai sojojin Isra'ila suka fara janyewa daga yankin Rafah da West Bank da kuma wasu yankuna da sojojin suka mamaye. Tuni dai Isra'ila ta miƙa fursunonin yaƙi na Falasɗinawa sama da 2,000. Isra'ila ta miƙa ƙungiyar Hamas ta miƙa Isra'ilawa 24 da gawawwaki bakwai ga gwamnatin Isra'ila. Ƙarshen labaran duniya.